Masu saurare, Assalamu alaikum, barkamu da saduwa a wannan shiri na hantsi na yau Juma'a, wanda a cikinsa za a ji cewa shugaba Trump ya ce za a tsawaita yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta ta Lebanon inda Isra'ila ke yaƙi da Hezbollah da mako 3. Majalisar Dokokin Jihar Jigawa ta musanta zargin da wasu ke cewa wani binciken kuɗi da take yi siyasa ce ta neman binciken gwamnatin tsohon gwamnan jihar Badaru.
Ba a magana alaka da siyasa, ka san kowa akwai irin nasa tunanin. Ai duk wannan magana ce ta mutane. Illa iyaka kwamiti ɗinmu yana so ya bibiya ya tsaftace da ake kashe kuɗaɗen al'umma. Kundin tsarin mulki ya ba mu dama mu binciki inda aka yi amfani da kuɗin jama'a, mu ga yadda aka yi amfani da su.
To bayan da ɗan wasan Barcelona Lamine Yamal ya ji raunin da ba zai sake wasa ba a bana, magoya baya sun ce ba damuwa.
In ya buga uku ma uku hutar da shi zamu. So dan bai buga mana wasa uku ba wani abu ne, kuma yanda ake haka za a zauna. Eh, da point 9 in Allah da zamu kai. Tangarɗa in Allah da ba za mu samu ba, cikin ikon Allah La Liga an yi an gama mun kare.
To za a ji wannan labarin wasanni, sannan kuma muna tafi da wasu rahotannin a cikin shirin wanda ni Muhammad Annur Muhammad zan gabatar. Za mu fara da labaran duniya. Shugaba Trump ya ce za a tsawaita yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta ta Lebanon inda Isra'ila ke yaƙi da ƙungiyar Hezbollah da Iran ke mara baya da ƙarin mako 3. Wa'adin wadda ake kai yanzu dai zai ƙare ne a ranar Lahadi. Trump ya sanar da ƙara wa'adin ne bayan wata gana ta biyu da manyan jami'an Lebanon da Isra'ila suka yi a Washington. Hezbollah ta yi suka ga tattaunawar yayin da Isra'ila ta ci gaba da mamaye wasu sassan kudancin Lebanon. Ma'aikatar Shari'a ta Amurka ta ce an kama wani sojin musamman na ƙasar wanda ake zargin ya samu sama da dala 400,000 ta hanyar caca kan batun cire shugaban Venezuela Nicolas Maduro.
The Department of Justice has identified the soldier as Gannon Ken
Wakilin BBC ya ce ma'aikatar shari'a ta gano sojan a matsayin Ganon Ken Van Dyke, wanda ta ce yana daga cikin waɗanda suka tsara da aiwatar da kama Maduro a watan Janairu. 'Yan sa'o'i kafin shugaba Trump ya sanar da kama Nicolas Maduro, ana ganin sojan ya sanya caca ko za a cire Maduro daga mulki ko kuma Amurka za ta mamaye Venezuela. Nan da nan wannan caca ta canke ta janyo aka fara bincike. Sojan da yana fuskantar tuhume-tuhume da dama, ciki har da satar jin bayanai da samun kuɗin da ta hanyar da bata dace ba. Idan aka same shi da laifi dai zai iya fuskantar hukuncin ɗaurin shekara har 50. BBC ta bankaɗo shaidar da ke nuna cewa matan da Jeffrey Epstein, mutumin nan da aka kama da laifin lalata da ƙananan yara, ya ci zarafi, ya riƙa ajiye su a gidaje daban-daban a birnin London bayan da 'yan sanda suka yanke shawarar cewa ba za su bincike shi ba.
Digging through the files released by the US Department of Justice.
Wakiliyar BBC ta ce bincike a takaddun da ma'aikatar shari'a ta Amurka ta fitar mun gano cewa yana biyan haya a akalla gidaje huɗu a London inda yake ajiye mata. Ɗaya daga cikin matan, Virginia Giuffre, ta gaya wa hukumar 'yan sandan London a 2015 cewa ta kasance wadda masu safarar mutane na ƙasa da ƙasa don lalata wadda take da alaƙa da London ta ci zarafi. A lokacin hukumar 'yan sandan ta London dai bata buɗe wani cikakken bincike a kan lamarin ba, da cewa ita ba ita ce hukumar da ya kamata ta yi binciken ba. A yanzu dai ta ce an shigar da ita tare da wasu hukumomin tsaro masu alaƙa, ciki har da na Amurka, domin samun ƙarin bayanai don tabbatar da musayar bayanai a tsakaninsu. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Gwamnatin India ta mayar da martani kan wasu kalamai da shugaba Trump ya sake yada a shafin sada zumunta, kalaman da ke bayyana India a matsayin wata tambaɗaɗɗiyar ƙasa, inda hukumomin India suka ce kalaman ba su dace ba samsam kuma muzanci ne gare su. Ma'aikatar harkokin waje ta India ta ce kalaman ko alama ba su nuna irin ainihin alaƙar da ke tsakanin India da Amurka ba. Shugaban na Amurka dai ya yada takardar bayanan wani shiri ne na siyasa wanda Michael Savage ya gabatar, inda Savage din ya yi korafi da cewa duk jaririn da aka haifa a Amurka nan take kai tsaye yake zama ɗan ƙasa, kuma wanda aka haifa ɗin daga baya sai ya shigo da gaba ɗayan 'yan uwansa daga China ko kuma India ko kuma wata lalatacciyar ƙasa a duniya. Binciken farko-farko ya nuna cewa gazawa ko matsalar sadarwa ce da rashin kayan aiki suka haddasa karan da aka yi tsakanin wani jirgin sama na ƙasar Canada da kuma wata motar kashe gobara a filin jirgin sama na LaGuardia da ke New York a Amurka. Matuƙa jirgin sama 'yan Canada biyu ne dai suka mutu a haɗarin.
Rahoton hukumar kiyaye haɗura da sufuri ta Amurka ya ce masu bayar da hannu sun yi kuskuren baiwa motar kashe gobara izinin ta tsallaka titin da jirgi ke sauka yayin da jirgin yake ƙoƙarin sauka. Daga nan ne kuma suka bayar da umarnin a tsaya ba tare da sanin takamaimai wa zai tsaya din ba, abin da ya rikitar da 'yan kwana-kwanar. Haka kuma rahoton ya nuna cewa motar 'yan kwana-kwanan ba ta da na'ura a jikinta da za ta iya ganowa idan akwai haɗarin da za ta iya karo da wani abu. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. Sai rahotannin da muke tafa da su. Inda kamar yadda aka ji a labaran duniya, ma'aikatar shari'a ta Amurka ta ce an kama wani sojin musamman na ƙasar wanda ake zargin ya samu sama da dala 400,000 ta hanyar caca kan batun cire shugaban Venezuela Nicolas Maduro. Ma'aikatar shari'a dai ta gano cewa sojan a matsayin Gan Ken Van Dyke, wanda ta ce yana daga cikin waɗanda suka tsara da aiwatar da kama Maduro a watan Janairu. Ga rahoton Khalifa Dokaji.
'Yan sa'o'i kafin shugaba Trump ya sanar da kama Nicolas Maduro, aka ga sojan Ganon Ken Van Dyke ya sanya caca kan ko za a cire Maduro daga mulki da kuma ko Amurka za ta mamaye Venezuela. Nan da nan wannan caca ta canke ta janyo hankalin hukumomi har ta kai ga aka kaddamar da bincike. A wani jawabi da kamfanin Ploy Market ya fitar a shafukansa na sada zumunta, ya sanar da cewa a lokacin da suka gano sojan na fitar da bayanan sirri da suka shafi gwamnati, suka yi gaggawar sanar da hukumomi don gudanar da bincike. Babban lauyan Amurka Joy Clayton da ke yankin kudancin lardin New York, inda za a ci gaba da sauraron karar, ya ce bai kamata ya amfani da filin harkokin kasuwanci wajen yada irin waɗannan bayanai na sirri ba don kawai cimma wasu bukatu na ƙashin kai. Mr. Van Dyke na fuskantar tuhume-tuhume da dama, ciki har da satar jin bayanai da samun kuɗi ta hanyar da ba ta halal ba, wanda idan aka same shi da laifin zai iya fuskantar hukuncin ɗaurin shekaru 50. Dakaran Amurka dai sun kama Mr. Nicolas Maduro da mai ɗakinsa a daren ranar 3 ga watan Janairu a gidansu da ke Venezuela, sannan suka kawo shi birnin New York domin ya fuskanci tuhume-tuhumen laifukan da suka shafi safarar miyagun ƙwayoyi da makamai, wani zargi da ma'auratan suka musanta.
Khalifa Shehu Dokaji kenan da wannan rahoto. Yanzu kuma sai Najeriya, jihar Jigawa, inda majalisar dokokin jihar ta yi ƙarin haske game da rahoton kwamitin ta mai kula da kuɗaɗen jama'a, wanda ya bankaɗo yadda aka samu gibi wajen tafiyar da wasu aikace-aikacen gwamnatin jihar da kuma na ƙananan hukumomi a tsakanin 2019 da zuwa 2024. Wannan al'amari dai ya tayar da ƙura, musamman yadda wasu suke zargin cewa majalisar ta fara bincikar gwamnatin tsohon gwamnan jihar na baya-bayan nan, Muhammadu Badaru Abubakar. To amma mataimakin shugaban majalisar dokokin jihar a Jigawa, Sani Isiyaku Abubakar Gumel, kuma shugaban kwamitin, ya ce ba haka lamarin yake ba. Ga ƙarin bayanin da yawa Zaharaddin Lawan.
Wannan ba ma bincike ba ne kamar yadda ake tunani, rahoto ne wanda oditoci na jiha da ƙananan hukumomi suka kawo na iya adadin wannan da aka faɗa. Domin in sun kawo rahoton su, akwai queries da suke bayarwa wanda su ba su iya ansa shi ba. Domin kuma an kama da wannan rahoto, shine kwamiti ɗin yake duba queries ɗin ba iya ansa ba. In ya so mu bi diddigi, mu kira waɗanda abubuwan ya shafa, kaya kamar ma'aikatocin jiha waɗanda aka ba su query ɗin da kuma ƙananan hukumomin da aka ba su queries ɗin wannan.
Wato waɗanda aka yi musu wata tambaya akan wani abu da ya shige duhu kenan akan harkar kuɗin da aka kashe kake nufi?
Exactly, waɗanda aka yi musu tambaya akan kuɗaɗen da suka kashe kuma ba su iya ba da ansa ba. Mu kuma idan an kawo, za mu kira waɗannan ma'aikata ko kuma local government da abin ya shafa su yi mana bayani me ya faru, me yasa aka yi haka, yadda ya dace a yi ba. Amma most of queries ɗin da aka bayar duk an ansa su.
Kuna da adadin kuɗaɗen da kuke bincike a kansu ko ayyukan da kuka ce kun gano watakila ba a yi ayyukan ba kuma ga kuɗaɗen sun fita?
Well, kamar mu akan kanmu akwai wuraren da muka ga cewa an yi wa wani ɗan kwangila overpayment. A lokacin ma muka yi querying kuma muka umarci cewa a dada wannan kuɗin, domin su ma su ne bisa kuskure akwai charges ɗin da ya kamata a caza, ba a yi wannan charges ɗin ba, sai aka biya kuɗin gaba ɗaya. To muka ce a yi wannan, a faɗi adadin charges ɗin wannan kuma a dawa da gwamnati kuɗinta, wanda kuma an dawo da shi.
Ana cewa kamar har yanzu dai akwai sauran kuɗaɗen da kuke ganin ya kamata a binciko su, musamman a lokacin da shi gwamna Badaru ya mulki daga 2019 zuwa kuma har shekara ta 2024 da shi ɗan moɗe yake mulki yanzu.
Wasu na ganin kamar abin yana da alaka da siyasa.
A ba magana alaka da siyasa. Ka san kowa akwai irin nasa tunanin. Watakila mutane za su yi tunani domin ba su ma san me shi wannan kwamiti na public account ba. Ai ca muka yi rahoton Auditor General daga 2019 to 2024. 2019 ai mai girma gwamna Badaru ne. 23 to 2024 ai mai girma Malam Umar na Madina wanda yake shine kai yanzu. To that means cewa shi ma Malam Umar na Madina muna bincika sa. Ai duk wannan magana ce ta mutane. Illa iyaka kwamiti ɗinmu yana so ya bibiya ya tsaftace yadda ake kashe kuɗaɗen al'umma. Wannan shine hakkin kwamiti kamar yadda na gaya maka. A yanzu kamar Sanata Wadada wanda yake shine chairman na House Senate Committee on Public Account, sai a ce yana bincika gwamnatin mai gina Bola Ahmed Tinubu, ko kuma Bamidele Salami wanda yake shine chairman na House Committee on Public Account na House of Reps, sai a ce yana bincika gwamnati. Illa iyaka doka ta ba mu dama mu yi aikin da ya kamata mu yi domin a tsaftace kuɗin al'umma kuma kada a kashe su ba bisa ka'ida ba. Kuma wanda shine muka duba muka yi abin da ya dace, kuma muka ba da shawarwari akan abubuwan da gwamnati ya kamata ta yi a gaba domin a samu sauƙin duk wannan lamuran. Part of abubuwan da muka ba da shawarwari, a ba da training and retraining na ma'aikata su san makamar aiki sosai, kuma a sami seminar ana yi tsakanin mu kwamiti ɗinmu da manyan ma'aikatan local government da departments domin su san muhimmancin kwamiti ɗin wannan, su san cewa za mu iya zuwa mu bibi abubuwan da suka yi, domin kundin tsarin mulki kashi na 125 da 128 duk ya ba mu dama mu binciki inda aka yi amfani da kuɗin jama'a, mu ga yadda aka yi amfani da su.
Mataimakin shugaban majalisar dokokin jihar Jigawa Sani Isiyaku Abubakar Gumel. Yanzu kuma ga Amina Sale ɗanta ta da labaran kasuwanci da tattalin arziki.
A Najeriya, 'yan kasuwa da sauran al'umma na ci gaba da kokawa kan tsadar farashin kayan abinci. Ɗaya daga cikin kayan abincin da ya tashin gauran zabi cikin 'yan kwanakin nan shine wake. Malam Abba ɗan kasuwa ne mai sayar da kayan abinci a kasuwar 'yan kaba da ke Kano. Ga kuma ƙarin bayanin da ya mun.
To a yanzu dai magana da nake, babu abin da zamu ce da Allah sai godiya, wadda a yanzu farashin wake na tafiya 85,000, naira 90,000 ake sayar da shi a farashin kasuwa kenan. Eh, to magana ta gaskiya da yanzu kusan in ce ta fuskar kasuwanci abin da za mu iya cewa shine ya kawo wannan hauhawa na farashi. Babu abin da muke alakanta wannan tsada da ita sama da man fetur kenan. Eh, to a da dai farashin wake baya wuce naira 75,000, 80,000, wadda a yanzu akalla ya kai naira 85,000 zuwa naira 90,000 a yanzu haka.
Tarayyar Turai za ta samar da tallafin fiye da euro miliyan 200 ga yammaci da tsakiyar Afirka. Hukumar Tarayyar Turai ta sanar da bayar da tallafin jin kai na euro miliyan 235 domin tallafawa marasa ƙarfi a yammaci da tsakiyar Afirka. Tallafin zai je ne ga mutanen da rikice-rikicen da ake samu a yanzu suka shafa, da matsalar ƙarancin abinci, da waɗanda suka rasa mahallansu, da waɗanda tallafin ke wuyar isa gare su. Najeriya za ta sami euro miliyan 33, fiye da naira dala biliyan 52.
Amina Sahali ɗanta ta kenan. Yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A ranar Asabar ɗin mai zuwa ne ake gangamin yaƙi da cutar zazzaɓin cizon sauro wato malaria a duniya da ake gudanarwa a duk ranar 25 ga watan Afrilu. Hukumar Lafiya ta Duniya dai ta ce sama da mutum miliyan 280 ne ke kamuwa da cutar a duk duniya kowane shekara, kuma tana sanadin mutuwar sama da mutum 600,000, kuma galibi a nahiyar Afirka.
Cuta ce wacce tana shafan mutane da yawa, kuma waɗanda ta fi ta gayyararwa su ne mata masu juna biyu musamman da kuma yara ƙanƙana waɗanda ba su haura shekara 5 ba.
To yaya girman cutar take a yankunan ku? Wani mataki kuke ɗauka domin kare kanku daga kamuwa da wannan cutar? Me ya kamata gwamnatocin ƙasashen Afirka su yi domin kawar da zazzaɓin cizon sauro a nahiyar? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a cikin shirinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To ga masu son bayyana ra'ayinsu a cikin filin wanda zai zo muku a yau Juma'a shirinmu na ƙarfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar idan Allah ya yarda, sai ku turo mana da saƙon murya ta manhajar WhatsApp kan wannan lambar plus wato alamar tara kenan 234 803 960 6369, ko kuma ɗan takaitaccen ra'ayinku ta shafinmu na BBC Hausa Facebook. To masu sauraro, yanzu dai ƙarfe 8 na safe ne saura Shida a Gawuna da ke Kano a Najeriya, haka kuma a Gawuna da ke Jamhuriyar Nijar. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbc.com, ne za ku iya karanta labarai da dumi su. Haka kuma za ku iya tattauna akan labaran da muke sanya muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara.